Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da samun fashewa a babban asibitin ƙwararru na Bagudu, sai dai ta masanta cewa fashewar na da alaƙa da bam kamar yadda ake yada jita-jita a sassan ƙasar. A cewar Yahaya Sarki, mashawarcin gwamnan jihar kan harkokin yaɗa labarai, tun da farko gobara ce aka samu a gidajen ma'aikatan da ke cikin asibitin wanda ya kai ga fashewar, kuma babu asarar rai, sai dai gidaje da suka rushe kuma mutane da dama sun jikkata. Bayan kamewa da tsare tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami har na tsawon mako 2 a babbar kotu a Najeriya ta tasa ƙiyar tsohon ministan zuwa gidan kaso. Yanzu haka Abubakar Malami na tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja tare da matarsa da ɗansa Abubakar Abdulaziz Malami, bisa zarginsu da almundahana da kuɗaɗen talakawa a lokacin da malamin ke kan kujerarsa ta minista. To sai dai tsohon ministan shari'ar ya ƙi amsa laifin da ake masa. Jami'an da ke yaƙi da safarar ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar sun sanar da sake kame wasu matasa biyu 'yan shekaru 20-20 ɗauke da sinkin ƙwayoyin tramadol 12,000 yayin wani bincike da suke gudanarwa a kan titin tsakar birnin Tilaberi na kudancin ƙasar. 'Yan sandan waɗanda suka fito daga ofishinsu na 'yan talasanci sun gudanar da kamen ne tun a ranar 22 ga watan da muke na Disamba, kuma matasan na shirin kai ƙwayoyin ne wasu wuraren haƙar ma'adanai a yankin. An sake buɗe matatar man fetur mallakin gwamnati a ƙasar Ghana wadda ta daina aiki a shekarar 2021 saboda wasu matsaloli da suka dabaibaye ta. Wanda gina wannan matata ce a shekarar 1960 kafin a dawo da ita ƙarƙashin kulawar gwamnati a 1977. Sanar da mahukuntan Ghana suka fitar game da sake buɗe wannan matata sun ce maimakon kashi 60 na yawan man da ƙasar ke buƙata da matatar ke samarwa a baya, saboda ƙaruwar buƙata a yanzu matatar za ta iya riƙa samar da kashi 40 ne kaɗai na yawan man da al'ummar Ghana ke buƙata a kowace rana. 'Yan ƙasar Habasha sun ɗauki kaso mafi rinjaye na cikin jimillar bakin haure 953 da jami'an tsaro suka cafke cikin wannan shekara a Kenya sakamakon rashin takardun izinin zama a ƙasar. A wani rahoto da hukumar tsaron cikin gidan Kenya ta saba fitarwa duk shekara ya nuna cewa daga cikin bakin hauren kusan 1,670 'yan Habasha ne, sai 'yan Somaliya da wato 'yan Somaliya 90, kana Burundi da Eritrea kuma suke da mutane 69 da 74. Rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sanar da dakatar da kakakinta Manjo Janar Sylvain Ekenge bayan samun su da laifin furta kalaman kaskantarwa kan 'yan kabilar Tutsi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar CAP ya fitar. A wani jawabi da ya gabatar ta gidan talabijin mallakin gwamnatin Congo da na 27 ga watan da muke na Disamba ne, Manjo Janar Sylvain ya furta kalaman wanda ke nuna kaskantarwa ga matan kabilar ta Tutsi. Shugaban mulkin soji na Gini Mamadi Doumbouya ya kama hanyar lashe zaɓen ƙasar na ƙarshen mako wanda ke shirin tabbatar da shi a matsayin halastaccen shugaba, duk da cewa zaɓen ya gudana ne bayan ƙauracewar ɓangaren adawa. Daidai lokacin da ake ci gaba da kirgen ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen 'yan majalisu na Ivory Coast, alamu na nuna yiwuwar jam'iyya mai mulki ta lashe zaɓen a wannan karan ma, ganin yadda kawo yanzu take da rinjayen fiye da kashi 77 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa da ke wakiltar kujeru 197 daga cikin kujeru 225 da zauren majalisar ƙasar ke da su. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta fara janye dakarunta da suka rage a Yemen bayan Saudiya ta bayar da wa'adin sa'o'i 24 wajen ganin sun kammala ficewa daga ƙasar. Gargaɗin da ke biyo bayan hare-haren da Saudiyan ta jagoranci kaiwa a tashar jiragen ruwa ta Mukalla bayan zargin taimakawa 'yan tawayen da makamai. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta Daular Larabawa cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce dakarunta ta dakatar da ayyukan na yaƙi da burbushin ta'addanci da ya rage a Yemen, kuma ta ɗauki matakin ne domin baiwa dakarunta da ke ƙasar kariya da kuma mutunta ɓangarorin da ke ƙawance da su wajen yaƙi da matsalar tsaro a Yemen. Fadar Kremlin ta gwamnatin Rasha ta yi watsi da buƙatar fitar da hujjoji da ke tabbatar da zargin da ta yi wa Ukraine da kai hari gidan shugaba Vladimir Putin, bai da ta ce sojojinta sun yi nasarar kakkaɓo jirgi marar matuƙi da Kyiv ta harba gidan shugaban na Moscow, inda ta kafa hujja da cewa ma'aikatar tsaron ƙasar ke tafiyar da lamura irin wannan.
Firaminista mace ta farko a tarihin Bangladesh, Khaleda Zia, ta koma ga mahalicinta yau Talata tana da shekaru 79 a duniya bayan fama da doguwar rashin lafiya, kamar yadda jam'iyyar ta BNP ta sanar a safiyar yau. Sanar da jam'iyyar mai ra'ayin 'yan mazan jiya ta fitar ta ce Khalida ta mutu da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau, inda tuni mahukuntan ƙasar ta Bangladesh suka sanar da makokin kwanaki.